Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa a yau 26 ga watan Ramadan. Yar uwa, ki yi ƙoƙari ki auna kanki a ma'auni ɗaya daga cikin ukun nan a damar da kika samu a watan Ramadana. Kasan mutane na farko su ne waɗanda suka haramta wa kansu ta goma shi na alkhairai da Allah Maɗaukakin Sarki ya adana a cikin waɗannan wata. Azumi suka yi iya azumi na ci da sha, suna zakewa abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hane su, wanda wannan akwai barazana a gare su akan cewa azumin nasu ba zai je ko ina ba. Kashi na biyu su ne waɗanda sun aikata ayyukan alkhairi tare da azumin, amma fa ba tare da suna jin karsashi da kwaɗaituwa zuwa ga rahamar Allah ba, sai dai suna yi ne saboda mutane suna yi, suna kwaikwayon su. Waɗannan ana sa ran cewa watakila idan Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamarsa ya dube su, ya karɓa daga gare su, ya ƙarfafe su akan alkhairin su. Kashi na uku su ne waɗanda suka dage, suka nace, suke yi da zuciya domin neman yardar Allah bisa koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yar uwa, ki duba ki gani a wanne kike ciki, kuma a wanne ya kamata a ce kin ci gaba da kasancewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.